الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. To صل على محمد وآل محمد ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. Muna cikin tahiyya, tahiyyatu salam wa bushrar qulubi ko mun yi karatu, mun yi turmi biyu, yau za mu yi na uku. Yau za mu tashi inda ake cewa inna fi hayati Khadija la'ibratun, inna fi hayati Khadija la'ibratan likulli imra'atin tabahadu an qimatiha fil hayati. Yace haƙiƙa a cikin rayuwar Khadijatul Kubra, yace mana la'ibratan, akwai darasi, shine ibra. Kaga abu ka ɗauki darasi a ciki, shi ake nufi da ibra. Shi sa Allah ya kawo ya ce inna fi zalika la ibratan li ulil albabi, inna fi zalika la ibratan la ibra. Allura to shi yake ce mana li kulli imra, akwai darasi ga dukkanin mace tabahafu an qimatiha, wata take bincike akan kimar Sayyida Khadija awwalan, ko take bincike awwalan akan kimar ya mace. Duk matar da take bincike akan kimar ya mace ko kimar ita a ƙashin kanta, wai meye matsayinta fil hayata a rayuwa, to ta bincike akan darasin a rayuwar Sayyida Khadija Kubra, nan za ta gane wace ce ita a kima, me matsayinta a wajen Allah da manzon Allah, ita wannan matar din. Laqad tajarradat Khadija min tharwatiha. Sayyida Khadija Kubra ta tsame jikinta daga cikin dukiyarta alwasi'a, mai yalwa. Tajarradat abin nan, in aka ce gagari an nuko ko fulawa mai laushi ko, sai ka hango kan wani abu mai kamar da ɗan tsinke-tsinke, in ka cire shi daga jiki, to tajarrada wannan ɗan tsinken. To sai da aka je haka ta tsame hannunta daga dukiyarta ka cokaf ta bawawa sallallahu alaihi wa alihi. Ta ce amma ta mai da ita ba ta taba ga mai ita abin da ya gana ma ya yi da ita. An lura? To shine tajarradat. Sai da aka kubra ta tsame hannunta daga abin da ya shafi sarwatiha. Sarwa ma aka ce duk wani asset ɗinta na dukiya. An lura? Kai kana Kana shan haram ne?
Ɗaukar ruwan nan.
To fita waje shi barka kuma ka tsaya nan wajen, kai ne Haris. Ka hana masu shigowa su ɗauka. Wa
Ya ɗauka ya kai.
Yawwa. Kun lura? To saboda haka shine yake cewa min sarwatiha, daga sarwa, shi yasa ake ce mata sarwiya ko yau mai tarin kadarori, mai tarin dukiya. To ta tsame hannunta ka cokar daga wannan sarwa din, dukiyar dabobi da raƙuma da kaji da gonaki da gidaje da kuma kayan kaiwa kasuwa a sayar, duk gaba ɗaya ta mai manzon Allah takardun, shine tajarradat. An lura? Wa hayatil abin nan tarafi, da rayuwa ta hutu, wan na'im, da ni'ima, sai da ta juya musu baya. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. An lura? Sai aka ce kuma a fazahadat bi kulli zalika, ta yi zuhudu akan dukkanin wa'annan abubuwan, ta nuna kaman ba ta da. An lura? Ta kyamace su, ta ƙaurace musu, shine ake nufi da zuhudu. Wa wahabat kullu ma tamallakat ko tamallaka lidda'awati ila Allah. Wahaba shine gift, ta yi gift din duk abin da ta mallaka ga ta ba da shi infaki ga da'awa zuwa ga Allah, shine da'awar manzon Allah. Shi sa manzon Allah ya ce wannan al'amari bai tabbata ba sai da dukiyar Khadija, da ba dan ita ba da addini bai zo mana ma mu ba yanzu. Da me kuma? Da takobin Ali dan Abi Talib. Kin gani ko? To shine abin da ake taɗi a nan gun. Wahabat, ta yi baiwa, ba ana cewa da Allah ya Wahabu, ya Wahabu, ya Wahabu. To gara da aka kira tun yanzu, gara da ba kira. An lura? To ta yi kyauta da abin da ya shafi dukiyarta zuwa ga abin da ya shafi, ya yake da suna, da'awa ta musulunci, ma'ana ta bai manzon Allah ka cokaf ɗin abin da ta mallaka. Sai mai kuma? Hatta zallat tabitu ala jildi kabashin, har sai da ta wayi gari. Wannan zallat ɗin za a ce ta wayi gari ko da rana tsaka ko abin nan, me ake nufi, aka wayi gari ko da rana tsaka gatse gatse, Ko ya ma ɗayan yake da Hausa shine da zallat. An lura sai da tawayi gari sai da Khadija Kubra tana kwana tana kwanciya akan fatar rago, wato buzu. Fatar rago, kamar yanzu a ce wata kamar Mariya ɗan tata, bari mu ɗan yi misali da ita, ko muna yawan misali da wannan baiwa Allah. To ita ce da sunan mace dai ake kaɗa wani dukiya da sunanta ko. To a ce Mariya ɗan tata ta yi infaki da komai nata har sai da ta kai Mariya ɗan tata duk wannan hutu da take rayuwa a ciki, na wani ma na ƙasa da ita ma yana cikin ni'imar rayuwa, ta dawo tana kwana akan keso. An san keso? Tabar makaba. Ba ma mai tabar, a'a, tabar makaba. To haka sai da Khadija har sai da ta dawo ƙarshen rayuwarta dab da shahadata tana kwana akan jildi kabashin, fatar rago. A gani ko? Kama a tankulin ruwaya, kamar yadda ruwayoyi suka kawo cewa sai da ƙarshen kuma hakan yake. Kuma abin nan wata bitu allayali min gairi tsa'amin, tana kuma kwana tsawayen darare da yawan gaske, min gairi tsa'amin, bata ci ba saboda komai ya ƙare. Mun gani ko? Fi shi'bil hisari, a cikin unguwar da aka sa musu takunkumi. Shi'bil hisari ita ce hisar din shine sa takunkumi, ai hasar din mutum a tsare ko a wani waje. Shi yasa ake cewa da innama adawatul hasari. In aka ce innama, to abin da ya biyo bayan innama ɗin nan kadai shi ake magana akai, ba wani baya, ba wani a gaba misali. To sai da ta kasance sai da Khadija a cikin shi'iba Abi Talib nan da aka sa su a kurkuku mai shahada, sai ta kasance tana share kwana da kwanaki ba abinci. To ai duk abin da yake wajen su ya kare ka cokaf. To haka ta kasance. Sai ce ikhtarat alwuqufu ila jambi Muhammad, ta zaɓi tsayuwa tare da manzon Allah, gefen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma a menene wabiza, dan haka ne urifat ko Arafat qimatu fil hayati, dan haka ne sai da Khadijatul Kubra ta san wace ce ita a rayuwa, wa Arafat qimatul hayati, ta san kuma menene rayuwa na ɗaya. Ko wabiza, da dalilin wannan abin da sai da Khadija ta yi, urifat qimatuha, aka san wace ce ita fil hayati a rayuwa, wa urifat qimatul hayati, aka san kuma rayuwar duniya ba bakin komai take ba. In ka biyo wa duniya za ta halakar da kai rayuwar duniya. Inda kuma a ce in mutum ya rasa rayuwar duniya, ko in yana da abin hannu ya ga zai iya rasawa saboda addini, yana iya zaɓar duniyar nan ya ƙyale addini. Sai aka gane ashe addini ya fi rayuwa ta wajen sai da Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Kun gani ko? To shine kaga fuska biyu ne da wannan, imma mabani lil majhul urifat, ko kuma ta zo a matsayin fa'ila Arafat, ita a ƙashin kansa ta san kanta, ta san rayuwa, kuma ta san menene kimar rayuwar duniya a wajen ta, bata da wata daraja, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa, ai manzon Allah haka ne yake cewa duniyar nan bata kai darajar fuffuken sauro ba a wajen Allah madaukakin sarki ka cokaf ɗinta. Ka gani ko? Ai da ta kai darajar fuffuken sauro a wajen Allah, to da a kafiri bai sha ɗigon ruwa ba. An lura? To shine in aka cika ma buhu da fuffuken sauro aka ce gashi an baka fi sabilillahi, me za ka yi da shi? A gara ma a baku fuffuken fara ko ƙila ku yi fuffuka ku karɓo ku ce eh a samu ɗan na taɓawa. To yake cewa ikitarat nusratul haqqi, ta zaɓi da taimaki gaskiya alal batili akan ƙarya, ta bibi da taimakon gaskiya akan da taimaki ƙarya. An lura? Rayuwar lahira ita ce gaskiya. Saboda haka in ka zaɓi ka haƙura da duniya saboda lahira, to ka zaɓi ka taimaki lahira ka bar duniya. Shine ikitaratul wuqufu ila jambi, kamar na baya ko yawwa aka ce mana wa Arafat qimatul hayati laysar hiyal a bazakhi wa tarafi. Ta kasance ta gane cewa ƙimar rayuwar duniya ba shine mutum ya zamo yana yin albazakhu ba, fantamawa shine bazakh, wa taraf da kuma rayuwa ta alfahari, da fantamawa da kuma rayuwa ta alfahari. Bazakh shine fantamawa, wa taraf rayuwa ta alfahari. Duk wani abu da aka sani na alfahari tana da shi. In kamar yanzu a ce mutum ya faɗi wani nau'in abinci ce in ba shi ba ba zai ci ba. Da safe in za a karya ko mutum ya ce shi sai rufaida, An lugo sai Rufaida, a shaɗan Rufaida ga buɗe mai da kamar haka misali. To ba ruwan Sayyida Khadijatul Kubra, ko me ta samu a sai ta yi amfani da shi. To shine ke cewa wata annuqu fi da'ami. Sannan kuma har wala Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha ba ta yi ta'annuki ba na ta'ami. Me ake cewa mu'anaka? In za a gaisa da mutum kasa nan ɗinka a nan ɗinsa, shi ake cewa mu'anaka. Me mu'anaka da abinci shi kuma? Kamar Sayyida Khadija a ce ta ambaci wani abinci dimin daimin, in ba shi ba ba za ta ci abinci ba. A'a, ko mai in dai ana ci, to Sayyida Khadijatul Kubra za ta ci. An lura ko yanzu watan da za ku haɗa maulidi ta bayyana a matsayinta na ta zo a sista, sai an gama raba abinci an ci ta tafi, sai wata a mafarki ta ce, kin gane wadda ta zauna ɗin nan kusa da ke guri kaza? Ce ai ni ce hakika kawo mun magarya da yake maulidin man ai kun raba magarya ko? Ai ta ku ce eh, har na ci magarya, hakika kawo awara da yaji. Sai ya ke ce ni ce ai na zo ko ba ku lura ba. To kamar haka ɗin nan da kuke gaji da gani ko, Sayyida Khadijatul Kubra ko mai ta zo an aka bata za ta ci in dai mutane suna ci, saboda haka bata girman kai na abinci. To shine Sayyida Khadijatul kuma bata yi ta'annuki fi ta'ami ba dangane da abin da ya shafi abinci, wa sharabi ko abin sha, wal libasi. Haka nan bata ta'annuki ba, bata ce ita in shadda ce sai wace ce tafi kowace tsada, in leshi ne wanne ne yafi kowanne tsada, in kayan ɗaki ne wanne ne yafi tsada, in yadin hijabi ne sai ɗan ina. A duk ba wanda sai daga ta ta'annu, wanda ya samu kawai da shi take amfani, salamun lahi alaiha. To Allah ya ba mu albarkacin ta. Wa in ubiha at-ta'annuqi biha, duk da ita Sayyida Khadija Kubra ya halasta mata dukiyar ta waye halan malan ɗinta ce, amma Sayyida Khadija Kubra ba ta ta'annuki da wannan ba. Kun gani ko? To shine cewa ya halarta ga rayuwar duniya ko ga cikin dukiyar Sayyida Khadija Kubra ta yi wannan, amma ita Sayyida Khadija Kubra ba ta yi ba. Sai yake cewa inna ma qimatul insan kadai, to kaga adawatul hasar kenan, kadai abin da yake kima a wajen mutum almar'a war rajul. Nan da ya ce maka insanu, in ba ka gane ba yana nufin mace da namiji. Shine ya ce insani ne ai almar'atu war rajuli, mace da namiji. Yace fi mawqifihi, a matsayarsa, inda ma yasra'ul haqqu wal batil, ko inda ma yasra'ul haqqu wal batilu, matsayar ɗan mutum na ƙimar mutum ce mana namiji ko na mace, lokacin da duniya ko a ce lokacin da ƙarya da gaskiya suke kwamawa, shine ma yastara'ul haqqu wal batilu, duk za su sami damma ne. Al haqqu wal batilu yastara'u suke kwamawa a kansa, sai ya karkata wajen ina? Lokacin da ƙarya da gaskiya ake rigima, mutum mai kima ina zai yi? Yawwa, kaga yanzu ai ba akwai yan gwagwarmaya ba wajen dawo da addinin Allah, akwai yan gwagwarmaya wajen kare hadafin Turawa. Wanne ne gaskiya?
Masu kare addinin Allah.
Wanne ne ƙarya? To idan mutum mai kima ne a wajen Allah, irin yadda sai da aka suke gwada a nan gun, shine ya zaɓi ɓangaren Allah ko mun wahala ko mun yunwa ko mun kunci, ya ƙyale ɓangaren ƙarya ko ana rabawa duk wata ana bai mutane miliyan 3 3. An lura a ce kai ne ba kai ka tsaya ta gwagwarmaya, gashi nan ki ce kin gani duk wata hijabi na shekara nake ɗinkawa. An lura guda nawa kenan? Na hijabi na shekara yau in ta so gobe in kika je in kika kwabe wani zaki bai na goben yana na hijabi na shekara za a ɗinka kala 360 a goge a linki a ajiye. Wayannan masu mulkin da haka suke. Yanzu gwamna ya shiga gidan gwamnati duk shekara ɗinki na shekara guda ake masa.
Duk kullum wanda zai
Kullum in ya sa shikenan, in ya cire shi kenan sai dai ya linke ya ajiye. Kullum kayan da ya sa daban har wannan shekara ta ƙare, kuma kan ta ƙare an kawo na baɗi. Kun lura ba duk haka suke wannan azalama mahukuntan da kuke ji da gani. To shi ne abin da ake taɗi a nan gun sai da aka kubra take cewa to idan ya zama tana cewa ko da duniyan za ka samu daɗi irin wannan na cewa kullum in kika kwaɓe da takalmi set ɗin da kika sa ɗin nan in ka cire shi kenan ba da nagarin kirshi sai ka yi ana oh wancan in ta canza ka sai ka daɗe ba ta maimaita ba. An lura Mun kwana talaka muna ala maimaita mana, ala ƙara maimaita mana. Lura to shi ne da saboda haka wannan shine abin da ake kwatanta mana kima sai da Khadijatul Kubra. To na ga gaba za mu shiga bakin shafi.
Eh, da sai a bar shi wannan.
Sai Allah ya kai mu.
Kawo ƙarshe sati mai zuwa tun sabon
Bakin yawwa, bakin shafi ne za mu shiga, zai magana inda zaman kurkuku su sai da Khadijatul Kubra zai mana magana. To insha Allah sai a karɓa da haƙuri abin da za mu shiga kuma ana saboda a nan ya mana magana ta dawo tana kwana akan buzu na rago ko saboda rashi da ta samu kanta a ciki yanayin ƙarshen rayuwarta. An gani ko shine ya ce inna fi hayati Khadijati, a cikin haƙiƙa a cikin rayuwar Khadija la'ibratan, wallahi akwai darasi li kulli imra'a, ga dukkanin mata tabahafu an qimatiha, wadda take bincike akan ƙimarta. Sai da Khadija, duk matar da ta damu da bincike akan rayuwa sai da Khadijatul Kubra, to ko za ta samu darasi abun koyi a cikin rayuwa sai da Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Ko kuma in mace tana son ta san ita wace ce mace a addini da menene, to ta bincike akan rayuwa sai da Khadijatul Kubra. Fil hayati, a rayuwa, laqad tajarradat Khadijatul Kubra salamullahi alaiha ta tsame hannunta, haka zamu fassara wannan abun. Tajarradat min tharwatiha alwasi'a, ta tsame hannunta daga tarin dukiyarta mai yalwa fata-fata. Ita ce mai kamfanin kaza, ita ce mai kamfanin kaza, ita ce mai lokaci ɗaya ta ce da mai sara ya shela a gari cewa wannan abin yanzu ya zama na Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi. Lokacin ma ba a ce Rasulullahi tunda ba shi annabta ba. Ta ce ta bar wa Muhammadu dan Abdullahi wannan komai da ta mallaka. Aka ce la ilaha illa ya tajarradat, ya tsafe ta, ya mata kulumboto, ya shanye ta. Ana so a ce masa mijin hajiya, ashe ita ce matar malam ko matan malam. Ai tunda shi kaga ba alhaji ba ko annabi jirka ai wa wajaraka dalan ma da wajaraka ailan fa aga naka bi ga ail, kaga ai marashin abu ne. Sai muka baka Khadija, shikenan sai ka wayi gari yanda tafi kowa kuɗi a Madina, a Makka kai, sai aka wayi gari yanzu Muhammadu Rasulullah shine yafi kowa a kuɗi. Me za a bashi? Eh, to shine yafi kowa kuɗi a abin nan, abin da ya shafi Makka. Saboda me? Saboda zai da Khadijatul Kubra ta bashi abin da ya shafi komai nata. To shine na ƙar tajarradat, ta tsame hannunta min tharwatiha, daga tharwata, asset. Ban san me zan ƙara gaya muku ba a wannan kadarori. Bari mu ce kadarori da take da shi kala kala, da kamfanoni da mene da gonaki, shine tharwata alwasi'a, mai yalwaciya, kaji kala kala kenan. Wa hayatu tarafi, da rayuwar hutu, wan na'im, da ni'ima. Sai da duk ta tsame hannunta a ciki. Kana iya tadda ita a gida tana daka alkama, za ta yi wa Annabi Muhammadu gurasa da hannunta, ba ta bai wata aiki. Wai sai da kai ta baki yaro ta ce ki surfa mata za ta yi kunun Annabi. A kin isa ma kewa wace ce ta yi cap ina da hannunta take dakawa. In fulawa ce ta tankaɗe, ta ɗora, ta ɗana, ta yi wa Annabi irin abin da yake so. Ka gani ko? Sai me? Wahaya ta yawwa wannan imi kenan. Yace fa zahidat bi kulli zalika, sai da aka ji kuma ta kau da kai da dukkanin wayannan abubuwan da muka lissafa. Wa wahabat kullu ma tamallaka lidda'awati ila Allah, ta yi baiwar ko kyautar ko gift din duk abin da ta mallaka ga da'awa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Hatta wallat tabitu, har sai da ta waye gari tana kwana, shine tabitu ala jildi kabashin, akan fatar rago. Wannan ana gwada ne yadda take da, ba kafir ba, ba katifa ba, ba mai damusa ba, ba kisa'i ba. A lokacin shi ko ne tsada. Shi yasa ma a hadisin kisa'i, wannan mayafin na kisa'i da manzon Allah ya lulluɓa a ciki, da shi da sai da Zahara da abin da ya shafi Imam Ali da Hassan da Husaini, to duk abin nan shine kaya masu tsada a wannan lokacin. To kaga ba shi ba, a'a, yanzu sai da Khadija ce take kwana akan fatar rago, fata ta rago.
Buzu.
Buzu, kun gani ko? La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Kama tanqulur riwayat, kamar yadda ruwayoyi suka kawo kuma wata bitul layali, sai da kaji har wala tana share layalai. Kun ga tabitu ko? Halo ga tabitu. To shine Da bata da nama duk ɗaya, amma bata ya kwana, shine abin da Sakwata suke faɗa. Amma nam kana iya yin bacci yanzu yanzu ka tashi, da rana ma ana bacci ko, amma in ka zo gari tun ƙarfe 8 na dare gari ya waye, ka yi bacci ba ka yi bacci ba, bitta a fi ƙaryata kaza ko harata kaza, anguwa kenan, ko daruwa ne, bittu fi daruwa na kaza, amma ba dole sai ka yi bacci ba. Amma ka ce nama, to wannan haka an lura, yawwa, ko na'asa, to an gaje kenan. An san an gaje? An gaje fa, yawwa, yangiri. Ashe akwai masakwata ya nan, shine an gaje in ji sakwata. Ya ce an gaje shi kai a ɗin nan ya gaje kai irin na Ganduje ko, yawwa. To shine gwamna mai an gaje. To daɗa wannan kenan. To shine yake cewa tabitu, bambancin da tanam, tabitu ka kwana kai bacci ko baka bacci ba, bit tafi ƙaryata kaza ko harata kaza ko bidari kaza. Sai kuma abin da ya shafi nama, shi kuma wannan yanzu ma kana yin bacci kan matashi ga makarantar nan, to numta fil madarasa aw fil fasali ko kilalar daras, hal lura? To shine, to sai ke ce mana laqad yawa wata bitul layaliya min gairi ta'ami, sai da ka kuma ana share kwanaki da yawa ba tare da ta ci komai ba, fi shi'bil hisari, a cikin anguwan da aka sa musu ta kunkumin unguwan tsaro da inda aka tsare su. An lura? Kaga wannan kenan. Laqad khitaratil akhirah. Me yasa haka? Saboda ta zaɓi lahira ala duniya, akan duniya. Ikhtarat nusratul haqi, ta zaɓi ta taimaki gaskiya, alal batili, akan ƙarya. Ikhtarat al wuqufu ila jambi Muhammadin, ta zaɓi kasantuwa tare da Annabi Muhammadu duniya da lahira. Shi yasa duk wannan abubuwan suka same ta kuma ta daure. Wa bidha, dan haka ne a urifar qimatuha fil hayati, dan haka aka san menene kima sai da Khadijatul Kubra a rayuwa. Yanzu duk wanda take so ta rayuwa ta ƙwarai, irin wanda Allah da Annabi yake so, kamar yadda manzo Allah ya ce man sarrahu an yi haya hayati wa ya mutu mamati, to haka man sarraha an ta haya hayati Khadija wa ta mutu mamati Khadijatul Kubra, sai me faltu wala Ali min Abi Talibi min ba'd Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa arab wa urifat qimatul hayat, aka san kuma kimar rayuwa na ɗaya kenan ko na biyan shi kuma shine wa bi za Arafat qimataha, dan haka sai da ta san ita wace ce fil hayati. Yanzu wanda Allah zai aiko ya ce yana gaishe shi, sai wani ya zo ya ce masa shi na Allah ne, Allah ne zai ce ka je ka ce ina gaida Nusaiba Zakariya. An lura? A ce saboda kullum sai ta wa mala Awal kunu da safe mai zaɗi, ko ta bai ta masa fate mai kyau, aka ce Allah ya ce a zo, ko a mafarki ne, ko a ce an yi wata ta yi mafarki ta ga sai da Khadija Kubra ta ce da Allah da Annabi an zo a ce tana gaida wance a cikin yan group, ta yi kaza ta yi kaza yau a gidanta. Ai wata zo ta gaya miki ta ce amma na yau na mafarki sai da Khadija Kubra ta ce tana gaishe ki, kin yi kaza kin yi kaza yau a gida. Ce a ashe sai da ta gani. Yanzu wannan yaya sai ka gaya mata sai da ta san da ita ko bata san da ita ba? To shine wannan dalilin yasa sai da Khadija Kubra ta san ita wace ce. Ka gani ko? Saboda Allah yana aikowa ya ce yana gaishe ta kuma fil hayati, a rayuwar duniya, kuma wa Arafat qimatul hayati, kuma ta san menene kimar rayuwa. Laysat hiya albadaqu wa taraf, kimar rayuwa ba shine fantamawa da rayuwa ta alfahari ba. An lura? An gane bazaku ko da tarafi? Taraf shine rayuwa ta jin daɗi ta 'yan hutu, da bazaku da abin da ya shafi fantamawa, abin da ya ga dama kai tai, ba ƙa'ida ba doka, shine bazaku. Wata annuqi bi ta'ami, da kuma ta'annuqi, kamar a ce ta fi son kaza a nau'in abinci, ko ta ce ta fi son naman rago, ko ta fi son naman kaji, ko naman ta fi so a yi dambun nama. An lura? Washarabi, ko kuma ta yi ta'annuki na abin da ya shafi wani kala abin sha. Wal libasi, ko ta'annuki wani kalar tufafi, ta ce shi kawai in ba shi ba ita ba ta son kayan talakawa, ina ba ruwanta. Ka gani ko? Wa in ubiha at-ta'annuqi fiha, duda a matsayin sai da kaje kubra ya halasta ta yi, an lura, amma ba ta yi ba. Shine aka ce idan bawan Allah ya kai bawan Allah, halattinsa ma sai ya haramta a kansa.
Saboda me? Saboda ya fifita Allah akan komai. Kun gani ko? To shine sai ya ce mana wa in ubiha, abin da ya shafi a ta'annuki fiha, duk wannan zaɓin ya halatta ga sai da in ta yi ba haramta ba, amma ba ta yi saboda kan wata ta koyi da ita. Ko yanzu inda ace sai da aka yi su kuma na cewa da manzon Allah kullum sai ya kawo mata ɓarin rago, kuma ya je ya samu ya kawo mata. To aka samu matar wani rago iri na kullum ta ce tana son ɓarin rago, ya kuma ta ce masa ba ragowa, ya kaka mun ɓarin rago, ba rago, ya ga gani. Malam Mustafa ya ce taɓ iya. To shi ne, to saboda haka, saboda kar ta sunan dawa mata, tunda ita abin koyi ce ga maza ga mata, sai ya zama tana cewa ba haka take ba ita. Ko yaya dan abu sai a ji a kwaki ma ba siga a sha. Kila wani ya ce akwai kwaki lokacin sai da Khadija Kubra, eh, irin nasu ba. An lura? To shine, to sai ke ce mana abin nan, inna ma qimatul insan, yau wato kadai kima ta dan adam, almar'atu war rajuli. In baka san me insani ba, nan ya dunkule ne, sai ce mai yana nufin mace da namiji, wa yake fi mawqifiha, a fi mawqifihi, a matsayinsa. Shine yake cewa inda ma yastara'u alhaqu wal batilu, lokacin da gaskiya da ƙarya suke kwamawa, kiman mutum ya zama mai kima shine ya zaɓi ɓangaren gaskiya. Haka kuma in ka ga mutane guda biyu suna fafatawa, ka ido da ido ka gane mara gaskiya, ka gane mai gaskiya. To mutum mai kima shine ko da mara gaskiyan nan ɗan dako ne, zai ce ai mai gaskiyan nan ɗan dako ne, zai ce shine da gaskiya. Ko da ko wannan mara gaskiya soja ne da bindigarsa ya sauka a mota, shine komanda, ana rigima a wajen, aka ce me ya faru ne? Ya ce wancan mutumin ne bai da gaskiya. Ce kai sojan? Ya ce soja ne ba a faɗin gaskiya. Eh, ta ɗan sakwata ko da ya je maka ya kurɓi ruwan nan ya je akwai zartsi, ya ce ka a shi wanga ruwa ma tsarmi ga aka ce kai nan ne fa ce nan na ba a faɗin gaskiya. An lura, kaga in nan ne ba aka saba an ce ba daɗi, waye shi ba Allah ba. To kaga ana ƙoƙarin a gwada masa zanzan ne fa yana da kima wajen ce ah yanzu zanzan na ba a faɗin gaskiya, shi da ya kashe kuɗi da yawa ya ɗauka zai zo ya ji ruwa mai. Kun lura? To shine abin da ake mana magana a nan gun. Sai da Khadija Kubra kuma kaga ta fifita abin da ya shafi gaskiya, gashi har abin da ya jawo ƙarshen rayuwarta ta yi shahada ne, kuma shahada cikin rashi, wadda kafin ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk garin Makka ba iwa ita, maza da mata. Kai tattalin arzikin garin Makka all gaba ɗaya a gwamnatance, a nan muka karanta cewa inda sai da Khadija za ta zame hannun jarinta daga tattalin arzikin gwamnatin garin Makka a wannan lokacin, sai gwamnatin ta durƙushe. Amma yau ga ta ita ce ta dawo ba komai, sai kwana da kwanaki bata karya ba, dare yayi bata ci abincin dare ba, kwana da kwanaki. A haka nan sai da Khadija Kubra ta karasa rayuwarta, kuma ya zama tana yarta ƙwaya ɗaya, tana yar shekara 5 ya zama ta yi shahada. Sai da Zahra shekara ta 2 da haihuwa aka kulle su a wannan unguwar. Radda aka cika shekara 3, ita kuma sai da Khadija ma ba ma a karasa shekara 3 ba, sai da Khadija Kubra salamullahi alaiha ta yi shahada. Sai da Zahra tana yar shekara 5 a wannan lokacin. To wasicin da ta yi a da suke tattauna da Asma'u bintu Umaisi, tana ce mata ta so a ce ta rayu don ta ga auren yarta sai da Zahra, domin ta san cewa duk ya tana son a yi mata aure tana tare da babarta, domin menene ake cewa na ya mace sai ya mace? Yawa, ciwon ya mace na ya mace ne. An lura? To haka, to sai Asma'u bintu Umaisi ta ce ita ta ɗaukar mata nauyin komai za ta yi sai da Zahra lokacin auren ta yayi, ta gaya mata in Allah ya yarda ta yi mata alƙawarin za ta sai da Khadija Kubra wannan abin da take so. Ita sai Asma'u bintu Umais kaga za ta ɗauka ai tana son ne ta yi mata kayan ɗaki na gani na faɗa da duk wasu abubuwa na gani na faɗa ko eh da haka ɗin ne. Amma bisa ƙadiya na Allah ya zaɓi sai da Khadija Kubra ta koma lahira ɗin ne, saboda wasu abubuwa na daban da za su biyo baya, to ta kuma koma lahira. To da bikin ya zo, a ina aka fara yi? A aljanna. Gaban wa? Sai da Khadija Kubra. An yi decoration ɗin aljanna, aka sa ta a wata kujera wadda ni ban isa in faɗa ba. Malaman tarihi sun ce kujera ce da ba ta da misali. Ta zauna akai akai decoration ɗin hurul ɗin suka zagaye ta, a suna duti a wajen. Wasu an yi decoration da su an faffa, kamar yadda aka ce Kamar ka san har sa sukan yi wasu sa kaya ko ba fareti ake ba, a ce to a raba su a fili in za a yi program, ka gansu na gana ba za iya ganin ka kowa ya tsaya mai fararen kaya, ko tsaya can can a sa uku can huɗu, ta yadda an ka koma ta sama in ka ɗauka sai ga kila ma wani suna suka rubuta a wannan decoration ɗin. To kuma ilimin su ma haka suka rubuta da sallama ga Sayyida Khadija Kubra, da kiranta da mahaifiyar Fatimatu Zahra, da kiranta da matan Muhammadu Rasulullah. An ka koma ta saman aljanna haka za ka ga abin nan, wannan decoration ɗin na hurul ini ya abin gannan ya rubuta a gabanta. Aka ɗaura aure. Rahila wani mala'ika ne wanda duk cikin mala'iku ba mai fasaha sa da iya kirari, ya zo ya tsaya gaban Sayyida Khadija Kubra, ya kirara Sayyida Zahara, ya yi mata kirari, ya yi mata kirari, Sayyida Khadija ta yi farin ciki sosai. To alhamdulillah, sai zama Allah ta'ala ya faranta Sayyida Khadija da wannan abu. Kun gani ko? To kaga ai yanzu inda a nan duniya ne, menene za ita Sayyida Khadija Zahara ce hurul in, amma bayan ita da yaushe hurul in za su zo nan duniya a biki su koma? Eh, kawai amarya sai daga na ka gani ko? To amma sai Allah ya taimaki Sayyida Khadija Kubra, aka fara bikin Sayyida Zahra gabanta, sannan a al'arshi aka yi. Na uku shine aka zo aka umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa to shi ma ya tara mutane, an riga an daura, Allah ya baiwa Ali Fatima, an yi biki da ina da ina da aka gaya manzon Allah. Shikenan uwan amarya kuma ta yi komai. Aka ce amma ya gaya wa Sayyida Zahra, bayan sadakin da Imam Ali ya bata, iska wannan da take fifitawa sadakin Sayyida Zahra ne, ƙasa da muke takawa sadakin Sayyida Zahra ne, ruwa da muke sha sadakin Sayyida Zahra ne, abin nan me yake da suna, a me ɗayan nan kawo mana da Allah. To duk da wani abu da ka sani na rayuwar duniyar nan sadakin Sayyida Zahra ne. Idan mutum yana ƙaunar Sayyida Zahra, ya sha ruwa ya sha halas, in ya shaƙi iska ya shaƙi halas, in ya taka ƙasa ya taka halas, yawa in ya yawo ƙarƙashin wannan rufin na Allah ya yawo a rumfar halas. Amma idan bai da wila'a ga Ali dan Abi Talib, bai ƙaunar Sayyida Zahra, Allah ta'ala ya ce ta gudu sai ya ga ya fita daga wannan rufin. Ba fa wannan na ɗakin da muke ciki ba, rufin saman nan. Kuma duk ruwan da ya sha ya sha alaƙaƙai, gobe kiyama sai an matse shi. An lura? To ina dalili? Wa zai iya wannan rigimar? To ka so ta kawai da 'ya'yanta da babanta da babarta. Amma yanzu duk wanda ya ce da baba Sayyida Zahra tsohuwa, ya kaga ai zai je lahira da tsohuwar rigima. A tsohuwar rigima ce wannan. Zai je lahira ya tarar da Sayyida Zahra ta shigar da ƙara, a ce wani dan wane, ya ji an faɗi sunan sa da sunan babansa gaya, a ce Sayyida Zahra yar Muhammadu Rasulullah tana ƙararka a kotun Allah, ka ce da babar ta tsohuwa. Sai kuma mutum ya eh na'am, ya ce eh da kai ake, ba kai da ka dinga faɗa ba akan mumbari kana ta bayani kana cewa wai har ma ta wai an faɗa ɗin. To ga yana yanzu ka jawa kanka. Ya ce yanzu ya za a yi, yanzu ya za a ce ah ba kiran ga ake ba, ya ce to ka tashi ko a zuwa ɗauke ka. Ka gani ko? Ka san wani ƙila ga wannan abin da muke faɗa kaman wasa ko? Wani sai ya ji an kira sunansa a lahira a ce Sayyida Zahra tana ƙararka gaban Allah, ka mata kaza, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An lura? Wannan a ce shi kuma a ce wannan wane dan wane Muhammad dan Abdullahi yana ƙararka, ka ce da babansa dan wuta, a ina kuka yi da shi? Sai ka ji ana malam Usman da kai fa ake ce dalla ni kadai ka tsana. Mutum ya ce ni kadai ka tsana. To ai ga da ai sunan ka aka kira, a ce ai sunan ka aka kira can, a ce wane ma ana ƙara sai ya ce da Sayyida Amina wai ƴan wuta ce, kuma ya ce wai Muhammadu Rasulullah shine ya faɗa. Ai tun nan annabi ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari aw fin nari, ya zaɓi wutar da yake so, shi dan wuta ne. Akwai ƙaryar da ta wuce ka ce wai annabi ya ce baba sa ƴan wuta ce? Yanzu ko ni ne kace na ce baba ta ƴan wuta ce, yaya? Ko ni ne kace min na ce wai baba ta ƴan wuta ce? Ballanta ne Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. To dada wannan dai shine alal aqalla abin da za mu kawo a karatun yau, sai Allah ya kai mu satin sama kuma sai mu dora inda aka yada zango. Allah ta'ala ya ci gaba da ƙara mana basira da gane abin da muke karantawa. Ke da littafin ziyara? Malama ke ce da mu karanta ziyara, ko akwai mai tambaya? Na'am, akwai mai ziyara, mai tambaya?
Malam, la'ibra ɗin nan.
Na'am.
La'ibra, la'ibratan.
Eh, da ibratan ba ibra me an baki ne ko? To ibra shine darasi.
Wa'azi, mutum ya ɗauki darasi, abinda za a ce ka kurwo. As-sa'idu man wa'iza bi ghairihi, mai arziki shine wanda ya wa'aztu da waninsa. Kaman gani ga wani, in ji Bahaushe ko? Yawwa, ya ishi wani, to shine ibra. To haka abin da ka gani ya samu Sayyida Khadija Kubra salamullahi alaiha, to ya isa maka duk matsayinta da kaga yadda ta daure ta sha wahala ko? To ke ma gani da Khadija ya ishe ki zama mai tsoron Allah ko? To shine abin da ake nufi da ibra. Sai me kuma? Sai wa? To ga alamu da an abin nan, to mu yi addu'a kenan ko? Na ga an karanta wasu baituka ko? Amma bari ba sai na ji ba, tunda dama an ce ba da dai bana so wani nau'in kalmar larabcin ne wani ya fahimce ta a ya rinka faɗa da wata kala ba mu sani ba, in ta haddace ko ya haddace je koya yara ko ta koya ƴaƴanta, ya zama larabcin ƙila in bai daidai yadda ake so. Na san cewa mutane ƴan baiwa ne sosai ko? To za mu jira tunda ba ita ce. Na'am?
Kuma dama an samu typing error a
Ok, a jikin takarda ko? To daɗa dai, ai na san akwai ɗaliban Arabiya a cikin ku, kuma larabcin duk irin namu ne na ƴan tagajen tagajen aka amfani da shi a ciki, ba wani mai tsauri ba ne sosai. To zai zama tana cewa dai an lura da kaman irin kalmomin da za a rinka furtawa ɗin. Akwai wata ma da aka je aka ƙara maimaitawa, ya zama matan sun ɗan yawaita, muryar ta ɗan yawaita, da kuma abin da ya shafi space na wasu gurare da ba amshi, an ɗan ƙara gyarowa. To dai in insha Allahu ba matsala, duk komai zai zama tsaf laha lau da izinin Allah. Allah ya dafa alfarma annabi da iyalansa. Yanzu mu karanta ziyara kenan. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alayki ya ummal mu'minin. Assalamu alayki ya zawjata sayyidil mursalin. Assalamu alayki ya umma Fatimata Zahra, sayyidati nisa'il alamin. Assalamu alayki ya awwalal mu'minat. السلام عليك يا من أنفقت مالها في نصرة سيد الأنبياء ونصره ما استطاعت ودافعت عنه الأعداء. السلام عليك يا من سلم عليها جبرائيل وبلغها السلام من الله الجليل، فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل، والسلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد.